Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Gudu da Waiwaye na marubuciya Billyn Abdul, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Ahmad ya kammala digiri ɗinsa, ya samu ya bautar ƙasa, daga nan kuma ne ya dawo zaman gida sosai don babu dai maganar aiki. Ya ci gaba da sana'o'insa na ɗinki da dai sauran kayayyakin da sai da kayan ɗinki. Zuwa yanzu kuma ya ci gaba da sana'o'insa na ɗinki da sai da kayan ɗinki. Zuwa yanzu kuma hannunsa ya faɗa sosai, ya ƙware. Ɗinkuna yake na zamani masu burgewa. Duk wasu samari 'yan ƙwalisa da 'yan mata za ka samu ɗinkinsu ya fito ne daga shagon Ahmad, wanda aka fi sani da Ahmad Sharukan. Idan ɗinki ya ɗan kwanta sai ya koma sana'arsa ta sai da lemo da ruwa ko kuma kayan itatuwa. Yanzu dai haka ta kai Ahmad yana hayar keke napep, ya ɗinkinsa da yamma ko da daddare da safe zuwa la'asar yana neman taro da kwabo da adaidaitarsa a gari. Matsala ta farko da ta fara shigowa tsakanin Samina da Ahmad shine bayan barinsa makaranta Samina ta yi sababbin ƙawaye. Sanda yana nan ko da yaushe suna tare, sai dai lokacin karatu ne za ka same su ba tare ba. Duk wanda ma yake mu'amala da su ya san su ɗin masoyan juna ne. Samina tun tana sakandare takan yi karatun novels ɗin Hausa. Rayuwar jin daɗi da dukiya da ake a novels yana ƙayatar da ita. Har wani lokacin ma takan yi addu'a Allah ya buɗa ma Ahmad ɗinta, shi ma ya yi arziki ya gina musu ƙaton gida, ya narka musu kayan alatu da jin daɗi su ringa hawa motoci na alfarma ita da shi. A wancan lokacin burin nata bai taɓa kai ta ta nemi canjin Ahmad da masu irin siffar jaruman littafi ba, shi ɗin dai take ma addu'ar ya samu su mora. Ta kai ko da Samina ta karanta littafi sam ba ta da wani damuwa da ɗaukar darussan rayuwa ko ilimin da littafin ya zo da shi. Ita kawai soyayya da kayan ƙawa ne ke ɗaukar hankalinta da ƙara faɗaɗa burinta. Ta ma kai har BUK ba. Ta ma kai littafi in har ba na 'yan gayu ba ne na masu arziki ba ta son karantawa. Da ta fara karatun za ta ji ana faɗin jarumin littafi na shan wahalar neman na kansa. Sai kawai ta ajiye littafin ta ji ba ta son karantawa. Ta fi son ta ji ana siffanta kyawun jarumin littafi tare da dukiya da tunanin ba zai iya wanda tunanin ba zai iya misaltuwa ba. To takan ji kamar ta yi tsalle ta ganta a littafin saboda shauƙi. Haɗuwarta da su Nafi ne ya fara nuna mata hanyar samun cikar wannan burin nata. Tun tana jin haushin kushe Ahmad ɗinta da suke yi akan talaucinsa har zuciyarta ta fara rawa da aminta da maganarsu. Don kuwa dai sun yi nasarar fara tsunduma ta shafe-shafen mayukan bleaching, duk da kuwa tana da haskenta gwargwadon iko. Sannan Samina kyakkyawa ce babu laifi. Ƙananan burukan Samina sun fara faɗaɗa, don yanzu kowane biki sai ta san yadda ta ƙwallafawa. Don yanzu kowane biki sai ta san yadda ta ƙwalƙwali Ahmad kuɗin ankonsa. A da ba ta kula kowane saurayi sai Ahmad, amma zuwa yanzu kam ai samari babu iyaka take kulawa. Da ta ga ka zo da 'yar kalar manyan mutane, babu wani jan aji take miƙa kanta. Tun Ahmad na zuba mata idanu akan ƙananun sababbin ɗabi'un da ta ɗauko, har ya kasa haƙuri ya tuhume ta akan bleaching ɗin da ta fara yi. Ya tabbatar mata shi ba mai ra'ayin farar mace ba ne, ya fi son dai kalar fatar ta chocolate colour. A lokacin haƙuri ta bashi ta shirya mishi ƙaryar ba bleaching ba ne, kayan gyara jiki ne irin namu na gida take amfani da shi. Ta ce su ɗin ma ta bar amfani da su sai sun yi aure.
Ya yarda sai ta ci gaba da yi. Shi ɗin ma ce mata yayi ta daina amfani da su sai sun yi aure, ya yarda da ingancinsu. Ta amsa mishi da to amma tana ba masu Nafisa labari sai suka zuga ta akan ai ba aurenta yake yi yanzu ba, ta ci gaba da abinta. Gashi nan har ta fara zama big girl, shine za ta wani biye mishi. In har fa ba za ta cire tsoron Ahmad a ranta ba, to ba za ta taɓa wayewa ba ta zama cikakkiyar 'yar jami'a, balle shi ma ta maido shi kan hanya su shimfiɗa kyakkyawar rayuwa irin ta jaruman littafi. Da waɗannan shawarwarin dukkan ginin Ahmad ya fara rushewa ga tarbiyyar Samina. Ta fara biyewa ruɗin su Nafi, idonta ya fara buɗewa da rayuwa ta manyan yara masu aji. Duk wani dandalin wayewa suna wajen matsayin manya. Duk wani dandalin wayewa suna matsayin manyan baƙi a wajen. Wannan damar samarin jami'a 'yan ƙwalisa da lecturers suka samu wajen shiga jikinsu Samina. Sai ga 'ya'yan manya masu abun magana a aljihu sun fara kutso kai cikin rayuwarsu. Tunanin Samina ya fara bata cewar lalle Ahmad ba zai zama daidai da burinta na rayuwar jaruman novels ba. Saboda har lokacin dai ana nan jiya yau, buga-bugar sana'a ce dai kawai a samu na yau da na gobe. Sai an fita neman sa ake samu. Suturar kirki wannan ta shiga taro Ahmad ba shi da ita. Gaba ɗaya kayan nasa duk yadi ne mai arha. Idan ƙananan kaya ka gan shi da su a jikinsa, to na gwanjo ne, ba sababbi ba ne. Kyau ne kawai Ahmad zai iya mata burga da shi. A samarinta kuma na yanzu ma akwai waɗanda za su iya linka shi kyawu. Ga kuɗi na gaske suna mata wasa da su, wanda suka fara lulluɓe zuciyarta da na mahaifiyarta wajen mance alkhairin Ahmad a gare su. Duk tsiyar da Samina ke aikatawa, Mama Gaje ta sani sarai. Kwaɗayin abin da Samina ke kawo musu na ciye-ciye ne ya lulluɓe idanuwanta ruf. Idan cikin samarin Samina wani zai zo, ba ta kawo shi gidansu, sai dai ta kai shi can gidan kakanninta da suka haifi Mama Gaje. Hakan ya sa Ahmad bai san me Samina ke aikatawa ba, don bai taɓa kawo ma ransa za ta kula wani saurayi bayan shi ba, musamman da ya san akwai alƙawarin aure a tsakaninsu kuma suna ƙaunar junansu. A yanzu haka Samina na gidan kakarsu ta yi ma Ahmad ƙarya Inna Mari ba ta da lafiya, don kawai ta samu ta je wani bikin ƙawarta da za a yi. Sai dai tsoron kar wani ya kai mashi gulma ya sa ta kiran shi a waya ta sanar masa cewar za ta je wajen kamun bikin ƙawarta. Bai Musa mata ba ya bar ta, amma ya ce ta jira shi zai zo da mashin ɗin su Safiyan zai kai ta. Hakan ba ƙaramin haushi ya bata ba, amma ya ta iya da shi. Shiri take sauri sauri, gudu gudu kar Ahmad ya zo ya same ta a gidan. Dan ta fi so su tafi tare da su Nafi. Kiran da ta ji iya kishiyar kakarta Inna Mari na kwala mata daga waje ya sa gabanta faɗuwa. Ta san dai yanzu haka Ahmad ne ya zo. Samina, wai ba kya ji na ne ko kuwa lalatar taki ce ta motsa ne? Ta sake jiyo muryar iya daga tsakar gida. Cuno baki dai ta fito daga ɗakin da ke can cikin wani lungu tana gyara ɗaurin ɗankwalinta. Ture ka gatsiya tana kumbure-kumburen fuska. Kai iya, irin wannan kira haka sai ka ce na mafarauta. Ɗankwali fa nake ɗaurawa saboda su Nafi za su zo yanzu. Mu wuce, me kuma zan miki? Baki iya da ke tsaye bakin murhu tana ƙoƙarin hura wuta ta riƙe. Samina, anya wannan rayuwar ta dace da ke kuwa? Ba kya ganin kina son wuce gona da iri? Yanzu ko dan yaron nan Ahmad, ai kya ɗan sassauta wani abu. Wallahi ki bar biye wa lalatattun ƙawayen nan naki. Wallahi ki bar biye wa lalatattun yaran can su Nafisa, kar su kai ki su baro. Na dai gaya miki. Baki Samina ta ɗan taɓe tana gyara zaman mayafinta a kafaɗarta.
Iya, ni fa wallahi bana jin daɗin irin maganganun nan naki. Ni me nake yi mara kyau a rayuwata don Allah? Ba na ce kina wani abu mara kyau ba ne Samina. Ina son dai ki tsaya matsayinki ko don yaron nan da ya gama wahalar duniya a kanki. Kar su je su hure miki kunne a kan ɗabi'u mara amfani. A'a Atine, an fa ce ka faɗi alkhairi ko kai shiru. Dan Ahmadu ya mata wahala sai aka ce ba za ta mori ƙuruciyarta ba. Na ga ba aure aka ɗaura musu ba, alƙawarin aure ne kawai ko? Wata dattijuwar tsohuwa mace da ke fitowa daga banɗaki ta faɗa tana ƙoƙarin ajiye butar hannunta. Su duka kallonta suka yi. Iya ta ce, amma dai Mari, ai kowa ya san dama Allah shi ne yake yanda ya so ga mutum. Amma kin san ta yaro kyau take yi ba ta ƙarko. Tunda har da alƙawarin aure, wata rana ma ɗaurawa za a yi kamar yadda muke fata. Atine, mu bar wannan batun don Allah, don yanzu ba lokacin yin sa ba ne. Ni dai abin da na sani kawai shine ba za mu yi wa yarinya auren dole ba. Idan ta ce Ahmad take so, za mu ba ta. Idan ko ta kawo waninsa, shi za mu ba ta. Haka ne Mari, Iya ta faɗa tana ɗauke kanta daga gare su ta koma ƙoƙarin hura wutar da ta fara. Daga Samina har Inna Mari kakarta, hararar Iya da ke duƙe suke yi. Samina ta maida kallonta ga kakar ta tana murmushi. Inna Mari, bari na je kar su Nafi su yi ta jira na. Kin san za a fara kamun ƙarfe 3 na yamma ne. To Samina, Allah ya tsare. A dai dinga kula saboda 'yan saka ido. Kana rayuwarka baka damu da kowa ba sai kiga ana ta ƙoƙarin taɗo ƙafarka da harshe. Bayan ko manzon Allah ma ya ce mu kiyayi harsunanmu. Inna ai mutanen duniya ba a iya musu. Sun fi son kullum su ganka jiya yau. Kuma idan arzikin ka yi su ne za su fara zaƙalƙalewa. Kuma idan arzikin ka yi su ne za su fara zaƙalƙalewar kai nasu ne. Maganar ki na kan hanya wallahi 'yar albarka, ke dai je ki kar ki makara. Ta ce shi kenan sweet kaka. Bye, bari na tafi. Duk da ban iya turancin nan ba Samina, ni ma bye. Ficewa Samina ta tana dariyar zancen kakar tata. Ita ma Inna Mari ta shige ɗakinta tana ƙyalƙyala dariyar sake kular da kishiyar tata Iya Atine. Murmushi kawai Iya ta yi, ta san duk ita ake ma habaici. Ta girgiza kanta tana nema abokiyar zaman nata da jikarta shiriya. Shiriyar Allah tare da fatan ganewa kafin lokaci ya ƙure musu. Kamar an saita Samina na fitowa daga ƙojajjen soron gidan kakanninta da Ahmad ta fara cin karo zaune bisa ɗan dandamalin dakalin da ke ƙofar gidan maƙwabcinsu. Ta tsaya tsam tana ƙarewa kwalliyarsa kallo. Tabbas Ahmad kyakkyawa ne, shi yasa duk rashin tsadar kaya suke zauna mishi a jiki. Ya fito ya yi ɗas da shi. Ba wani kaya ne mai tsada a jikin shi ba hularsa ba wani kaya ne mai tsada a jikinsa ba. Hularsa kube da ita kaɗai ta iya saninsa da shi ta ƙarshen gayunsa ita ya saka. Ta zauna ɗas a kansa. Idan ka ga bayan ƙeyarsa kwantacciyar sumarsa ta jinin Fulanin Rumawan asalin Katsina ta bayyana. Sai yadi mai ƙarancin kuɗi mai kama da na 'yan makaranta kalar ruwan shanshan bale. Takalmansa 'yan saƙa ne su ma masu ƙarancin kuɗi. Sai agogon fatar da ita ce ta saya mishi ₦400 ɗaure a hannun shi da zoben azurfa a yatsansa. Kayan sun ɗauki guga, don haka suka kwanta luf tare da ɓoyewa tsufan da suka fara yi a idon mai kallonsa. Ƙamshin turarensa yake mai ƙarancin kuɗi amma akwai daɗi ga hancin mai shaƙa. Ganinta ya saka shi miƙewa yana ƙawata natsatstsiyar fuskar shi da murmushi na musamman. Barka da fitowa tauraruwar mata ma'abociyar haske da walwali. Samina ta kalle shi a wani yatsune tana cuno baki gaba ba tare da ta amsa mishi ba. Ba tare da ta amsa masa kalmomin yabonsa da ta maida masa martani. Ba tare da ta amsa masa kalmomin yabonsa ba, ta maida martani da faɗin, kai yaya, dama za ka zo ɗin amma ka ƙi kira na ka sakar. Kai yaya, dama za ka zo amma ka ƙi kira na ka sanar min, kuma gashi na ce masu Nafi su jira ni a gidansu sai mu tafi tare.
Yanzu kam sosai ta juyo ta kalle shi cikin waro masa manyan idanuwanta. Ta ce, "Ka kai ni kuma ya Ahmad, da wace motar?" Huci ya ɗan fitar mai ɗaci don ta fara ƙoƙarin janyo fusatarsa da wannan salon rainin wayon da ta ɗauko. Amma kasancewarsa son tana ɗawainiya da shi, sai ya sauke numfashi da ƙoƙarin haɗiye dukkan fusatar tasa. Ya saki murmushi a karo na babu adadi. Banda abinki Samina, a ina na ga mota? Wannan ma mashin ɗin Safiyanu ne na aro don na sauƙaƙa miki wahala. To fa, to Allah ya mana maganin ta ita wahalar. Kar ka damu, na hutar da kai, ka je kawai, za mu tafi ne da su Nafi. Tunda ka ga nai musu alƙawarin bin su don Allah. Wani irin bugawa ya ji zuciyarsa ta yi, sam baya ƙaunar alaƙar Samina da su Nafisa. Gidan ɗan maje sam baya son alaƙar Samina da su Nafin gidan ɗan majalisa. Amma ya kula yanzu dukkan hankalinta yana ga mu'amalantar su. Ganin za ta tafi ya saurin tsaida ta ta hanyar faɗin, "Shikenan, to babu damuwa tunda kin samu abokan tafiya. Ga wannan, ko za ki buƙaci wani abu a wajen." Har ta niyyar wucewarta sai ta dawo da baya jin ya ambaci kuɗi. Babu kunya ta zo ta amshe kuɗin da yake miƙo mata. Canjazzu ne 'yan 50-50 rabin bandir ɗaya. Godiya ta yi mishi cikin ladabi, ta tura kuɗin a jakarta tare da sakar mishi murmushi. Duk dan dai hankalinsa ya kwanta da barinta ta wuce ita kaɗai. Ta ɗaga masa 'yan yatsun hannunta guda biyu alamar bye bye cike da wani salo. Da kallo kawai ya iya binta tamkar wani soko. Ya sauke ƙaramar ajiyar zuciya yana nufar roba-roba ɗin mashin ɗin da ya zo da shi kalar ja. Hawa kawai ya zauna yana kallon ta har ta ɓace wa ganinsa. Yanda take tafiyar ta cikin yauƙi da yanga sai son ta ya kuma ninkuwa a ransa. Yana son Samina so irin mai tsanani ɗin nan. Don kuwa da shi ya girma a zuciyarsa tun bai ma gama sanin meye ma'anar so ɗin ba. Ya ɗauki kusan mintuna 30 a wajen kafin ya hau mashin ɗin ya bar unguwar. Da tunani ina ya dace ya je. Dan shi dai a yanzu ya koma majalisa, abokansa dariya za su yi mishi. Yanda ya fito yana ɓare-ɓaren jiki zai je ya kai Samina. Sai gashi Samina ta watsa mishi ƙasa a ido. Bayan kuma dama kullum abokansa na nuna mishi yanzu Samina ta canja, ta fara fin ƙarfinsa. Amma sam ya ƙi fahimtar su balle ya yarda da batunsu. Yawo ya ta yi a gari sai da yammaci sai da ya fahimci Yawo ya ta yi a gari sai da ya fahimci man ciki ya yi ƙasa kafin ya koma gida. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.